Lokaci ga kanun labaran duniya. Za mu ji cewa Faransa ta shirya rufe ofishin jakadancinta a jamhuriyar Nijar. Za kuma ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 7 ne rikici ya ɗaiɗaita a ƙasar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci dakarun ƙasar, watan dakarun saman ƙasar da ke can a ƙasar Jordan. To ga labaran kamar yadda suke. Faransa na shirin rufe ofishin jakadancin ta da ke Nijar sakamakon tsamin dangantaka tun daga lokacin da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin demokradiyya ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da bayanai ke cewa ayarin ƙarshe na sojojin Faransa da ke ƙasar sun bar birnin Yamai a safiyar Juma'a. Lamarin ya sa Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamuran da suka shafi siyasa da diplomasiya a Nijar, ya bayyana cewa akwai dalilai.
To, kasan wannan ba abin mamaki ba ya zo ne bayan wasu abubuwa da suka wakana a baya. Bayan shi abubuwa da suke ta faruwa da Nijar ta yi ta sokiya yarjejeniyoyi wanda ya haɗa ta da shi har ta kai ga neman sojan horon shi su bar ƙasar. To wannan bai zo da mamaki ba, abubuwa ne wanda suka yi cakudu suka zo ƙarshen wannan abu. Sai dai abin da ya kamata a sani shine wani masani yana cewa siyasa ka nemi abokin hamayya wanda suka juya mutane shi. Kusan hukumomi sun gano da cewa mutane suna da kyama da ba ɗan horon shi ba, manufofin siyasa horon shi a Afirka, kuma su ganin suka juya wannan abubuwan za su samu goyon baya ta hanyar wannan bayan juya mulkin. Wannan shine suka yi kuma shi ya jawo duka wannan abubuwan.
Ta madalla, Majalisar Dokokin Ghana ta amince da amfani da tabar wiwi don magani da kuma masana'antu, lamarin da ke saka ta a sauƙin ƙasashen da suka sahala amfani da tabar. Wannan mataki ya baiwa ministan cikin gidan ƙasar damar ba da lasisi ga waɗanda ke buƙatar shiga harkar, abin da ke nuni da sauyi a game da batun sanya ido akan yadda amfanin tabar yake. Ghana ta shiga sahun ƙasashen da suka kudiri aniyar amfana da harkar tabar wiwi, wadda aka ce jarin ta kai dala biliyan 30 daga watan Janairu. Kamar kowace shekara, jama'a na tafiye-tafiye da saye-saye domin bukukuwan Kirsimeti, amma a wannan shekarar abubuwa sun yi tashin goron zabi, inda hawan farashin kayayyaki suka matuƙar jefa jama'a cikin yanayi na tsaka mai wuya. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya kewaye tashoshin motar da kasuwanni kuma don ganin yadda shirye-shiryen bikin na Kirsimeti ke gudana, da kuma ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bauchi Jos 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 Bauchi Mangu ta Babbalewa Koyi Barkin Ladi.
Yanzu haka ina cikin tashar mota na Apo da ke jigilar mutane zuwa yankin arewa maso gabas, inda jama'a ke korafin tsadar kuɗin mota.
Sunana Benjamin Cornelius. Ta mun gode wa Allah fa. Gaskiya shekarar nan a kadan wuya kadan. Kudin motan kuma gaskiya dan yawa. Na shekaran can da Musa tafiya 45 ne ma. So na shekarar nan kuma 9,000, 10,000. Abubuwan kawai ne ba sauƙi.
Abubakar Attahir Kwantagora direba ne, kuma ya ce su kansu sun ga bambanci.
Yanayin tahiyan da aka yi bana ba irin wanda aka yi bara ba saboda tsadar rayuwa. Fasinja suna kuka akan ba kuɗi, wasu ma sukan fasa tafiyan ma in sun taho gareji saboda tsadan mota. To kaga mutane suna ta kuka, to kuma ba laihinmu ba ne. Yanzu mai sharon sai ya tafi ya je Jos ya dawo ya sha man 70,000. To ko 10,000 goma aka ɗauka ya ɗauki mutum tara, nawa ya rage?
Da na shiga kasuwanni kuma nan ma lamarin sai a hankali, ga abin da wata mata da ta zo sayayya take cewa.
Sunana Comfort. Kasuwa abu ba sauƙi, amma to ya za a yi. Na siya kamar guda 10 last year, this year na siya guda shida. Kai.
Shugaban ƙungiyar masu kaji na kasuwar Apo, Alhaji Nasir Mai Kaji, ya shaida cewa
Abin ya canza ba kaman a kwanakin baya ba. Gaskiya a wannan shekaran dai abin da sai dai godiya Allah. Da wani zai zo kamar ya siya guda biyar, to yanzu kuɗin guda biyar su ne mutum zai amfani da shi ya siya kamar guda uku haka.
Jama'a da dama sun koka da halin da ƙasa ta shiga. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To madalla, mai bincike na musamman kan harkokin babban bankin Najeriya Jim Uzozie ya bankaɗo wasu asusun bankuna har 399 a ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma China wanda aka buɗe ba bisa ka'ida ba, da ke da alaka da babban shugaban babban banki ko kuma gwamnan babban bankin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele. Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar Six Lacs da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa, ya yi tsokaci akan wannan badakala da ake zargin tsohon shugaban babban bankin na Najeriya da shi.
Wannan bincike da aka yi na gano waɗannan asusu-asusu sama da 500 a ƙasashe daban-daban a ƙarƙashin Mulkin Muhammadu Buhari abin kunya ne, kuma abin takaici ne, kuma cin amana ne. In an tuna, muna ta tunasarwa da Muhammadu Buhari kan cewa ya ringa kula jami'an da suke aiki da shi mutane ne marasa gaskiya, marasa tsoron Allah, kuma da daman su ba sa son a gaya masu gaskiya, amma ya yi biris. To yanzu dai babban abin kunya shine mutumin da ya fito ice zai yaƙi cin hanci da rashawa, amma a ƙarƙashinsa jami'ansa, ministocinsa da ma'aikata kala-kala wanda yi aiki da su gaba ɗayansu yawancinsu ga su an same su cikin wannan badakala. Wannan abin kunya ne ga shi Muhammadu Buhari, kuma abin kunya ne ga masoyansa, abin kunya ne ga Najeriya, abin kunya ne ga Afirka, abin kunya ne da duk wanda yake wa Muhammadu Buhari fatan alheri na yin mulki a Najeriya.
Auwal Musa Rafsanjani kenan daga Najeriya. Gwamnatin sojin Mali ta rusa wata ƙungiyar da ke fafutukar mayar da ƙasar turbar demokaradiyya da kuma gudanar da kyakkyawan shugabanci. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da yammacin Laraba gwamnatin sojin ta sanar da matakin biyo bayan zaman majalisar ministocin ƙasar da sojoji ke jagoranta. Dalilai biyu ne dai hukumomi suka dogara da su wajen ɗaukar matakin rusa ƙungiyar Observatoire. Kamar yadda sunanta ya nuna, tana lura da sharuɗan gudanar da zaɓuka da kuma tabbatar da tsarin zaɓe mai inganci a ƙasar Mali. Dalili na farko da gwamnati ta bayar shine ƙungiyar bata sanar da hanyoyi da take samun kuɗaɗen shiga ba, kamar yadda doka ta tanada. Dalilin rusa ƙungiyar na biyu da gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali ƙarƙashin Kanal Assimi Goita ta dogara da shi kuwa shine shugabanta na wasu kalamai da ka iya dagula zaman lafiyar al'umma, ciki har da hasashensa kan zaɓen raba gardama da aka yi cikin watan Yunin wannan shekara ta 2023.
Ahmad Abba kenan, a gaida Ahmad Abba. Na sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanan da ke cewa sama da mutane miliyan 7 ne suka tsere daga mahallansu dalilan yaƙin da ke ci gaba da tsananta a Sudan. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da cikakken rahoto a kai.
Mai magana da yawun babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Stephane Dujarric, ya ce alƙaluman hukumar kula da ƙaurar baƙi ta IOM sun nuna yadda mutanen da yawansu ya kai 300,000 suka bar yankin Wad Madani da ke jihar Aljazira sakamakon tsanantar yaƙin na Sudan. Dujarric ya ƙara da cewa mutum miliyan 1.5 ne suka gudu daga Sudan zuwa wasu ƙasashen. Wannan ne yasa aka samu mutum miliyan 7.100 da suka gudu daga matsugunansu. Alƙaluman da ke mayar da Sudan ƙasar da ke da adadi mafi yawa na mutanen da suka tsere daga mahallansu sakamakon yaƙi a duniya. Sama da mutane 500,000 ne suka tsere zuwa Aljazira, inda nan ne ya kasance wuri mafi zaman lafiya a ƙasar kafin bisani yaƙin ya ci Wad Madani, fadar gwamnatin jihar. Mutane da yawa sun bayyana baƙin cikinsu da suke ganin cewa sun guje wa tashin hankali daga Khartoum zuwa Wad Madani, sai kuma shi ma birnin ya fara fuskantar wannan iftila'i.
A gaida Nasiruddin Muhammad. Rahotanni daga Somalia na cewa dakarun ƙasar da ta haɗin gwiwar na Amurka sun samu nasarar kashe ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar Al-Shabaab wanda ake zargi da kitsa harare da dama a ƙasar da kuma ya Kenya. Ministan yaɗa labaran ƙasar Dawud Awais, wanda ya sanar da haka a shafinsa na X, ya ce an tabbatar da cewa Ma'allim Ayman ya gamu da ajalinsa ne sakamakon wani samamen haɗin gwiwa da dakarun ƙasar da na Amurka suka kai a ranar 17 ga watan Disamban nan. Masu zaɓe a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo suna dakon sakamakon farko na ƙuri'ar da suka kada a babban zaɓen ƙasar wanda ya gudana a Larabar da ta gabata, wanda ya ƙunshi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki, zaɓen da 'yan adawa ke ci gaba da korafin cewa an tafka magudi a cikinsa. Sakamakon zaɓen ne zai fayyace ko shugaba mai ci Felix Tshisekedi zai sake wani wa'adi akan karagar mulkin ƙasar bayan shekaru 5 akan mulkin, watan bayan shekaru 5 da ya shafe yana watan mulkin ƙasar, wadda matsalar tattalin arziki da kuma tsaro suka yi mata da baibayi, duk da cewa ɗimbin ƙasa na da ɗimbin albarkatun ƙasa. Jam'iyya mai mulkin ƙasar Senegal ta zaɓi Firayim Minista Ahmadu Ba a matsayin wanda zai gaji shugaban ƙasar mai ci Macky Sall. Ko da ke Sall ya riga ya zaɓi Ba a matsayin wanda zai gaje shi. Wannan zaɓen da jam'iyyar ta yi masa ya tabbatar da Ba a hukumance a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen shekara mai watan na 2024. A shekarar 2012 ce Sall ya karɓi ragamar mulkin Senegal.
Kuma ba zai yi takarar neman wa'adi na uku ba saboda kundin tsarin mulkin ƙasar ya haramta haka.
RFI.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rukunin ƙarshe na dakarun Faransa sun ƙarasa janyewa daga jamhuriyar Nijar a Juma'ar nan. Lamarin da ke kawo ƙarshen sama da shekaru 10 da suka yi suna aiki a ƙasar, kamar yadda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta sanar. Faransa ta fara janye dakarunta da ke Nijar ne biyo bayan buƙatar hakan daga sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a watan Yulin wannan shekarar. A farkon shekarar ta gabata, Faransa ta janye dakarunta daga ƙasashen Mali da Burkina Faso biyo bayan bujoyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi. To masu zaɓe a Congo, a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, suna dakon sakamakon farko na ƙuri'ar da suka kaɗa a babban zaɓen ƙasar da ya gudana a Larabar da ta gabata, wanda ya ƙunshi zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisun dokoki, zaɓen da 'yan adawa ke ci gaba da ƙorafin cewa an tafka magudi. Sakamakon zaɓen shine zai fayyace ko shugaba mai ci Felix Tshisekedi zai sake wani wa'adi akan karagar mulki bayan shekaru 5 akan mulkin ƙasar, wadda ke fama da matsalar tattalin arziki da kuma tsaro, duk da ɗimbin albarkatun ƙasar da watan ƙasar da ƙasar ke da shi. To nan gaba za mu cewa matsalar rashin kuɗaɗe a tsaba a bankuna da kuma na'urorin bayar da kuɗaɗe da ke farfajiyar bankuna a Najeriya na neman kawo cikas ga masu shirin yin bikin Kirsimeti, yayin da masu sana'ar canji ke fatan cin karensu babu babbaka. To labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, yanzu kuma lokaci ne labarin wasanni ga Shamsiya Haruna. Barkan ki da zuwa, Shamsiya.
Na gaishe da Michael Kuduson.
To ina za mu leƙa?
Eh, za mu faro da batun shirin na ESL kenan. Kocin Liverpool ne wato Jurgen Klopp aka jiyo yana bayyana jin daɗin yadda UEFA ta girgiza bayan da wata kotu ta ce haramta wa ƙungiyoyi shiga gasar cin kofin Turai ya saɓa wa doka. Wato a jiya Alhamis ne Kuduson kotun Turai ta ce FIFA da UEFA sun yi amfani da ƙarfin ikonsu wajen yin karan tsaye ga dokar EU. Liverpool na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi 12 da suka shiga sannan suka fice daga tsarin na ESL a 2021, ciki kuwa har da su Arsenal, Manchester City, Manchester United, Tottenham Hotspur da kuma Chelsea. To dukkanin ƙungiyoyin sun fitar da sanarwa a ranakun Alhamis da Juma'a, wato jiya da yau kenan, inda suka ce matsayinsu bai canza ba akan wannan tsari na ESL, kuma sun tabbatar da jajircewarsu da ci gaba da nuna goyon baya ga gasar UEFA kenan. Wato shi wannan bajamushe ya kuma ba da shawarar cewa wata dama ce da za a magance batutuwan da suka shafi ƙwallon ƙafa game da cunkoson wasannin da ake samu kenan. Shugaban UEFA Aleksander Ceferin ya yi izgili da sabbin shawarwarin ESL, amma shugaban da ya samar da wannan tsari da ake kira da A22 ya ce magoya baya da ƙungiyoyi na iya gamsuwa da shirin da zarar an fara aiwatar da shi kenan. Wato kasan tun daga lokacin da aka ce an bullo da wannan, an kawo wannan shawarar na ƙungiyoyi, wasu sun shiga, wasu sun fice, wasu kuma har yanzu dai basu fice ba, misali irin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Barcelona da su Juventus.
Eh, wanda daman su ne suka zo ma da batun gaba ɗaya.
Suka zo da batun gaba ɗaya, kuma a wancan lokacin ita kotu wato UEFA ta yi barazanar tsaurara takunkumi akan su matsawar basu janye ba. To ita kotun ajiya ta ce wannan barazana da ita UEFA ta yi yayi ma karan tsaye ga dokokin wasanni.
Watan a basu dai kawai su ci karansu
a basu su ci karansu babu baka. To anan kuma da yiwuwar a karkare dambarwar cefanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin nan zuwa ranar 25 ga watan nan na Disamba. Bayan da Sir Jim ya nanata cewa a kage yake kamfaninsa na Ineos Group ya biya fam biliyan 1 da miliyan 250 don sayan kashi 25 na ita wannan ƙungiya. Fiye da shekara guda kenan da iyalan gidan Glazer suka bayyana aniyar sayar da ƙungiyar ta Manchester, sai dai bayan doguwar tattaunawa tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu.
An gaza daidaitawa game da tayin wato Ratcliffe kenan. To a yau Juma'a ne za a yi haɗuwa ta musamman da wakilan ɓangarorin biyu, wato ɓangaren masu saye da masu sayarwa, kuma matuƙar aka cimma jituwa kai tsaye, shi wannan da ke neman saya zai zama mai riƙe da kashi 1/4 na hannun jarin ƙungiyar. Kuma ka san ko a watan Oktoban da ya gabata da an ga yadda Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, wato attajirin nan na ƙasar Turkiya, ya janye daga shirin sayan United bayan kin amincewa da tayin fam biliyan 5 da ya yi.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Godiya nake sosai.
To yanzu za mu gayyato Zainab da sharhin jaridu.
To madalla, barka da ƙoƙari. Sharhin jaridun zai soma da jaridar Daily Trust a Najeriya. Ta rawaito cewa mai gudanar da bincike na musamman da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya zaɓa a matsayin wanda zai gudanar da bincike akan badakalar da ake zargin tsohon shugaban babban bankin Najeriya da aikatawa, ya zargi Godwin Emefiele da buɗe asusun banki 593 na ƙasashen ƙetare ba tare da sahalewar daraktocin babban bankin Najeriya ba ko kuma tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Bayanai daga jaridar Daily Trust na nuna ƙasashen da aka buɗe waɗannan asusun sun haɗa da Birtaniya da Amurka da kuma China. Ko da yake ba a sanar da batun a hukumance ba, amma yana ɗaya daga cikin jerin laifuffukan da Emefiele ya aikata wanda aka gabatar wa shugaba Tinubu a ranar 20 ga watan Disamban nan. To a wani labari na daban duk dai a Najeriya, jaridar Daily Trust ta rawaito mutane 30 al'ummar unguwar Liman da ke karamar hukumar Igabi ta jihar Kaduna da aka yi garkuwa da su a baya-bayan nan. 'Yan bindigan sun sake sakin wasu 11 daga cikinsu da suka hada da mata bakwai, maza matasa biyu da kuma jarirai biyu. Sakinsu ya biyo bayan biyan fansa na naira miliyan 6.500 kamar yadda 'yan bindigan suka buƙaci a ba su. To daga nan za mu leƙa ƙasar Guinea Conakry da jaridar Guinea News. Ta yi sharhi game da irin ta'adin da aka tafka a mummunar gobarar da ta faru a babbar ma'adanar man fetur ta birnin Conakry da ke birnin Kaloum. Jaridar Guinea News ta ce sakamakon binciken da Darakta Janar na kamfanin Sonap ya fitar na cewa an yi hasarar iskar gas da yawan shi ya kai cubic mita 29,000 da na diesel 60,000, sannan na jiragen sama 3,500. Ko da yake kamar yadda jaridar ta rawaito, akwai wani sashi na ma'adanar da wutar bata ci ba, don haka abubuwa masu mahimmanci da dama ne suka tsira. Kazalika kamar yadda jaridar ta rawaito, gwamnatin ƙasar ta buƙaci ƙulla yarjejeniya da ƙasashe da ke makotaka da Gini da suka hada da Senegal da Ivory Coast da kuma Saliyo don wadata su da makamashi. To bari mu karkare da jaridar Times of India da ake wallafawa a ƙasar India. Ta ruwaito a Juma'an nan adadin sabbin mutanen da aka tabbatar da sun kamu da cutar corona ya kai 640, yayin da duka-duka adadin mutanen da suka harbu da cutar bayan sake ɓullarsa ya kai 2,997. Jaridar Times of India ta ruwaito ƙididdigar ma'aikatar lafiyar India ta bayyana dalla-dalla adadin mutanen da cutar ta kashe a ƙasar tun bayan ɓullarta karin farko cikin shekarar 2019 kawo yanzu, inda ta ce adadin ya kai 533,328. To abin da ya sauka kenan, godiya nake.
To madalla da Zainab Ibrahim. Matsalar rashin kuɗaɗe a tsaba a bankuna da na'urorin bayar da kuɗaɗen da ke farfajiyar bankuna a Najeriya na neman kawo cikas ga masu shirin yin bikin Kirsimeti. Yayin da masu sana'ar canjin kuɗin da aka fi sani da MPOS suka ƙara farashi ga masu buƙatar kuɗaɗen, inda suke karɓar 1,000 akan kowace 10,000 da za su bayar. Ga rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Kabir Yusuf ya aiko mana.
Please wait while your transaction is processing.
Da dama daga cikin na'urorin bayar da kuɗaɗen da ke wasu bankunan a nan babban birnin tarayya Abuja babu kuɗaɗe a cikinsu. Batun da Amiru Abubakar ke cewa.
Inda ka riga ka ji wurin su akan maganan ka ce ka ji an ce babu cash. Yanzu na je ma ina son cire ₦10,000, abin da aka gaya man ₦400. Kai. Gaskiya ya kamata gwamnati ta sa baki akan wannan al'amari ya sassauta.
Please take your cash.
A wasu bankunan kuma akan samu kuɗaɗen amma ba daidai da bukatun al'umma ba, kamar yadda Philip Joshua ya shaidawa rediyon Faransa.
Maganan ska kuɗi da ba shi a banki, a wajen POS kuma ba za su samu ba. To yanzu yin haka a cikin Abuja duk ma yanzu na son je kauye A can Edo. Ya za a iya samu kuɗi na ba iyali? Kuma shiga banki za ce sai 10,000, 20,000 kawai za a iya samu.
Tun dai ƙarancin kuɗin ya fara shafar 'yan kasuwa, a cewar Malam Sha'ibu Mustapha na kasuwar Wuse.
To gaskiya ta sanadiyan wannan gaba ɗaya abubuwa duk sun canza, lamura ya canza. Ana dai hada-hada amma ba kamar yadda muka saba amfani da kuɗi a hannunmu ba. Sabida yawanci sai ga kwastoma ta zo tana son ta sai abu, sai ta sai abu sai ta ce za ta yi transfer, mai kaya ce bai son transfer sai cash. Yanzu sai ka je banki kana son ka cire 100,000 ya fi ƙarfinka. Ɗaiɗaikun bankuna ne ma suke iya baka ₦20,000.
Sakamakon matsalar ƙarancin kuɗin da ta sa masu sana'ar canjin kuɗi da aka fi sani da MPOS ƙara farashi ga masu buƙatar kuɗaɗe a hannunsu, a cewar Malam Umar Aliyu.
Ni gashi yanzu na zo wajen POS ɗin 5,000 sai da suka caje ni 500. Tunda babu kuɗin ya na iya, dole haka na karɓa.
Ga dai hira ta da wani mai harkar POS ɗin wanda ya ce ba laifinsu ba ne.
Ni dai sunana Balarabe Ila Ina, kuma ina wannan sana'a ta POS. Dalilin da yasa dai gaskiya muke wannan charges yake ya yawaita haka ya ƙaru, sakamakon cewa yanzu cash ɗin mu ma ba ma samun sa a banki. Mostly yanzu muna zuwa wurin 'yan kasuwa ne wanda za su suna ƙara mana, suna sa mana wasu kuɗi wanda muke biyan su, wanda eh daɗin can ana biya to amma yanzu abin an samu ƙari, sun ƙara mana abin da muke biyan su ya ɗan yawaita. Da haka dole in muka zo mu ma sai mun yi lissafi mun ƙara musu, sannan za mu samu mu fita mu samu abin da za mu samu a ciki.
To sai dai manaja mai kula da rassan babban bankin Najeriya wato CBN, Shehu Alhaji Goringo, ya danganta matsalar ƙarancin kuɗin da ga wasu mutane wanda a cewarsa su suke ɓoye kuɗaɗen a gidajensu, inda ya yi kira gare su da cewa.
Daina ajiye kuɗi a gida, a kai kuɗi banki ajiya kamar yadda aka saba. Jama'a, wannan hanya ne za mu bi domin zai taimaka wajen tattalin arzikin Najeriya.
Akwai dai buƙata babban bankin Najeriya da ya shigo cikin lamarin domin ba masu bikin Kirsimeti da sabuwar shekara damar yin bukukuwan su cikin sauƙi da walwala.
Thank you.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To madalla ga da Muhammad Kabir Yusuf. Faransa na shirin rufe ofishin jakadancinta da ke Nijar sakamakon tsamin dangantaka tun daga lokacin da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da bayanai ke cewa ayarin ƙarshe na sojojin Faransa da ke ƙasar sun bar birnin Yamai a safiyar wannan Juma'a. A game da wannan hali da aka shiga tsakanin ƙasashen biyu, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Mamman Sani Rufa'i, mai sharhi kan lamuran da suka shafi siyasa da kuma diplomasiya a Damagaram Zindar, ga kuma zantawarsu.
To kasan wannan ba abin mamaki ba ne, ya zo ne bayan wasu abubuwa da suka wakana a baya. Bayan shi abubuwa da suke ta faruwa da Nijar ta yi ta sokiya yarjejeniyoyi wanda ya haɗa ta da shi har ta kai ga neman sojan horon shi su bar ƙasar. To wannan bai zo da mamaki ba, abubuwa ne wanda suka yi cakudu suka zo ƙarshen wannan abu. Sai dai abin da ya kamata a sani shine wani masani yana cewa siyasa ka nemi abokin hamayya wanda suka juya mutane shi. Kusan hukumomi sun gano da cewa mutane suna da kyama da ba ɗan horon shi ba, manufofin siyasa horon shi a Afirka, kuma su ga suka juya wannan abubuwan za su samu goyon baya ta hanyar wannan bayan juya mulkin. Wannan shine suka yi kuma shi ya jawo duka wannan abubuwan.
To amma kamar ka ambaci cewa su sojojin sun ɗauki matakai da dama na soke yarjejeniyoyi na tsawon shekaru tsakanin Nijar da Faransa. Idan Faransa ba ta da ofishin jakadanci a buɗe a Nijar, ta yaya za a iya samun kusanci da juna?
To kusan hujjar da suka ba da takardar shi da cewa ofishin jakadancin nasu bai iya aiki a inda ya kamata, amma an san horon shi ai gaba ɗayanta bata bar Nijar ba, tunda sauran cibiyoyin na tattalin arziki suna nan. Ka ɗauka kan babban kamfanin Orano har yanzu bai ɗauki wata sanarwa ba, kuma hukumomin sojin ma har yanzu su ɗauki sanarwa ba akan wannan. Ta kasa ba mamaki a gaba akwai hanyar da tsaraka tattauna.
Ka ce rufe ofishin jakadanci ba shi ke tabbatar da cewa Faransan ta bar Nijar ba, akwai kaddarorinta irin su Orano da makamantansu. A kasancewar ofishin jakadancin a rufe, wani tasiri zai iya yin alaka tsakanin ƙasashen, lura da cewa watakila ba wanda za a tattauna da shi, ba wata musayar bayanai tsakanin ƙasashen biyu?
Ma'amala ta ƙasa da ƙasa ba dole ba ofishin jakadanci yana nan, kuma duka mutane sun yi yakinin cewa horon shi an tuka ka da niyyar barin kwata-kwata ta bar ƙasar jamhuriyar Nijar, ko da ta wata hanya ce a gaba sai ta samu hanyar da ta dawo, ganin muhimmancin da Nijar take da shi.
A bayan matsalar ofishin jakadanci sai kuma ta batun sojoji da ke cikin ƙasar na Faransa, waɗanda bayanai ke cewa daga wannan Juma'a ayari na ƙarshe ya ɗaga daga Yamai Zuwa inda suka dosa, ma'ana watakila ƙasar Chadi. Wannan a dunkule Faransan duk ta karɓi bukatun sojojin kenan?
A wannan ai in ka la'akari da sauye-sauyen da aka samu a Faransa ta fuskar wanda suke kula da siyasar Afirka, wanda Macron ya sauya, ya yi sauye-sauye, ya yi garan bawul cikin kwanukan nan. Za ka gane da cewa Faransa ta samu wata matsala wajen ma'amalta da wannan ƙasashen. Kuma wannan, kamar da na san gaya maka wancan karin, ba yana nihin ba horon shi ta bar kwata-kwata wannan yankunan. Sai yasa kan lura sojan suke ɗaɗɗar.
To a yau babu ofishin jakadancin Faransa a Nijar misali, babu sojojin Faransa a Nijar. A miye sauyin da za a samu a Nijar?
Amma inda mutanen ƙasa suka yi imani na niyyar cewa suna da 'yancin su zaɓa abokan hulɗar su, suna da 'yancin su kora horon shi, sun yi abin da ba taɓa yi tun da aka sami 'yancin kai na su kori sojan Faransa. Mutane sun imani wannan wani juyin juya hali ne suke nan suna yi, wanda zai ba su dama a gaba su zaɓi abokan hulɗar su, kuma hatta da siyasar ta tattalin arziki sabo da za su yi kasuwa da su. To yanzu abin da ta tabbatar me zai faru a gaba in sauran wannan ƙasashen da za su shigo, shi ne aya tambayar da kowa ke dora. Ba a so a yi kamar ka sauya wani ɗan mulkin mallaka har ka masanya shi da wani.
To Mamman Sani Rufa'i, muna godiya sosai.
Madalla.
To madalla a gaida Abdulkarim Ibrahim Shika. Sai kuma maimaicin kanun labaran kafin mu dora a kashi na biyu na shirin. Mun cewa Faransa na shirin rufe ofishin jakadancin ta da ke Nijar sakamakon tsamin dangantaka tun daga lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin demokaradiyya a ƙasar. Haka kuma mun ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanan da ke cewa sama da mutum miliyan 7 ne suka tsere daga mahallansu dalilin yaƙin da ke ci gaba da tsananta a can ƙasar Sudan. Nan gaba za mu ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci sansanin sojin saman ƙasar da ke can ƙasar Jordan ƙarƙashin rundunar ƙasa da ƙasa da aka kafa saboda yaƙi da ƙungiyar Daesh. To yanzu kuma bari mu shakata.
Ni da ni mi jagwari mina, ni kun ji kiɗa ya yi daɗi, ha ilawa ga ta yi daɗi. Ni kun ji kiɗa na Balaraba, Balarabe na Balaraba, sannu Balaraba sai wata rana. Ha! Ni Haruna miji mai waƙa, a Kano sita aka yi ni, an haɗe ja a ganin sarki, kun san tsananin soyayya, da ni da Balaraba, Balarabe na Balaraba, sannu Haruna Balarabe, Balarabe na Balaraba, sannu Balaraba giwa da mata. A can aka nan mata dabo, ina na zauna gidana, sai na samu wasiƙar girma wanda ‘yan famishan suka aiko, wasin ce tashi Haruna, kamata mu kai ka Kaduna. Na ce ku tsaya dan Allah, ku ban izini dan Allah, za na je salama da Balaraba, sai suka ce mun baka, da ni da Muhammad ya sabi, sai muka bisa bezfa. Saman gana nan maka jallama, kana sai maka jama cikin fage, a nan layin su Balaraba, Balaraba da ta gawa mu, sai gashi ta jami gidansu, sai ta shirya liyafar girma. Mu maka maka zauna, muna cikin firanmu, na ce tsaya Balaraba, ni kuma za ni Kaduna, sai in gaya miki sai na dawo. Sai na garanta ya ɓaci, kuma na ga jikinta da sanyi, na ce tsaya Balaraba, miya ya dame ki? Ta ce da ni Haruna, yanzu idan ka tashi, waye zan ringa gani kuma? Haruna idan ka tashi, waye zai ba mu abinci? Na ce tsaya Balaraba, ya ki ga wa'azi zan baki, Balaraba in kin gane, kaza fara mai ‘ya'ya, waye zai ba ta abinci? Allah ke ba ta abinci. Balaraba in kin gane ke ma shi zai baki abinci, sai ki dangana sai na dawo. Muna tafiya bisa belfa, ina ta tunanin zuci, sai gashi na take biriki, kuma sai na riƙe goshina.
Shi kwa Muhammad ya sabin ya ce, "A Haruna, miye ya dame ka?" Na ce, "Haba Muhammadu, na baka amanar Balaraba."
To ba da lagai da wata mawaƙan marigayi Haruna Uji kenan, da fatan an nishaɗantu. To yanzu kuma za mu ɗora a kashi na biyu na shirin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci sansanin sojin saman ƙasar da ke ƙasar Jordan a ƙarƙashin rundunar ƙasa da ƙasa da aka kafa saboda yaƙi da ƙungiyar Daesh. A jawabin da ya gabatar wa dakarun, Macron ya taɓo batun halin da ake ciki tsakanin Isra'ila, mazauna Gaza, sai kuma barazanar da 'yan tawayen Huti ke yi wa sha'anin sufurin ruwa a tekun Maliya. Ga dai abin da shugaba Macron ke cewa.
Avec les attaques barbares du 7 octobre où la France a perdu 40 de ses enfants, et alors même que trois d'entre eux restent encore en otage.
Lura da mummunan harin ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya yi sanadiyyar mutuwar Faransawa 40, yayin da har yanzu ake yin garkuwa da wasu uku.
Et vous savez le travail sans relâche que nous menons pour leur libération.
Amma kamar yadda kuka sani, muna ci gaba da ƙoƙari domin kuɓutar da su.
N'oublie pas non plus le drame humanitaire qui se joue aujourd'hui à Gaza.
A ɗaya ɓangare akwai ɗimbin mutane da ke rayuwa a cikin ƙunci a yankin Gaza.
La France porte une initiative de paix et de sécurité pour tous, en trois piliers, sécuritaire, humanitaire et politique, qui guide notre action résolue et souligne l'importance cruciale.
Wannan ya sa Faransa ke ƙoƙari domin ganin an samu zaman lafiya, wanda ya dogara akan abubuwa guda uku da suka haɗa da tsaro, ayyukan jin ƙai da kuma matakai na siyasa. Wannan na tabbatar da cewa ba makawa face buɗe tattaunawa a tsakanin ɓangarorin da ke rikici, saboda hakan ne kawai za a iya samun makoma ta gari.
La France porte une initiative de paix et de sécurité pour tous, en trois piliers, sécuritaire, humanitaire et politique, qui guide notre action résolue et souligne l'importance cruciale.
Faransa da sauran ƙasashe na aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashe domin hana yaɗuwar wannan rikici zuwa yankin tekun Bahar Maliya, yankin da ƙungiyar Houthi ke ƙoƙarin hana zirga-zirgar jiragen ruwa, kamar dai yadda muke ƙoƙarin shawo kan yadda Yahudawa 'yan kaka gida da ke barazana ga zaman lafiya a gaɓar yammacin kogin Jordan.
Mais aujourd'hui, dans toute la région, la France œuvre activement avec ses partenaires pour éviter que le feu ne se propage. En mer Rouge, où la menace des Houthis sur la liberté de navigation est intolérable. En Cisjordanie, enfin, où il est temps de sévir contre les colons qui menacent la paix.
Fassarar jawabin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi wa dakarun saman ƙasar a Jordan. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jinkirta kuri'ar da ya shirya kaɗawa a game da yaƙin da ke gudana tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza zuwa Juma'ar nan, kamar yadda majiyoyin tsaro suka bayyana. Wannan jinkirin na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke nuni da cewa Amurka ta yi watsi da wasu batutuwa da dama a cikin daftarin kudurorin da ake tsarawa. Bayan tsaiko na 'yan kwanaki, an amince a sanya batun barin kayayyakin agaji su isa Gaza a cikin daftarin kudirin da aka tsara. Sama da ƙasashe 20 sun shiga kawancen tsaron tekun Maliya a ƙarƙashin jagorancin Amurka da zummar ba da kariya ga jiragen ruwa da ke bi ta hanyar daga hare-haren mayaƙan 'yan tawayen Huti, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar. 'Yan tawayen Huti da ke samun goyon bayan Iran sun sha kai hare-hare kan muhimman jiragen ruwa da ke bi ta Maliya, waɗanda suka ce suna goyon bayan ta'asar da Isra'ila ke yi wa Falastinawa. Wannan lamari ya sa kamfanonin sufurin jiragen sama da dama, musamman ma na ƙasashen Turai, suka dakatar da ayyukansu saboda hare-haren. Hukumomin ƙasar Turkiyya sun kama mutane 304 da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar IS a wasu larduna 32, kamar yadda ministan cikin gidan ƙasar Ali Yerlikaya ya tabbatar a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter.
Yawancin waɗanda ake zargin an tsare su ne a manyan biranen Turkiyya uku da suka hada da Ankara, Santambul da Izmir. Faifan bidiyon da ke yawo a kafofin sada zumunta ya nuna yadda 'yan sanda ke shiga cikin gidaje, gine-gine da kuma cikin manyan motoci da ƙanana domin gudanar da bincike. Ƙungiyar IS dai ta mallaki kashi 1 bisa 3 na Iraki da Siriya a shekarar 2014. Ko da yake an samu nasarar rage ƙarfinta, amma duk da haka tana ci gaba da kai har-haren ta'addanci. Ta kai hare-hare da dama a faɗin Turkiyya, ciki har da wani gidan rawa da ke Santambul a ranar 1 ga watan Janairun 2017 inda mutane 39 suka mutu. Hukumomin ƙasar dai sun zafafa kai hare-hare kan mayaƙan IS da na Kurdawa a 'yan makonnin nan, bayan da mayaƙan Kurdawa suka tayar da bam a kusa da gine-ginen gwamnati a Ankara a ranar 1 ga watan Oktoba. Turkiyya dai na kai har-hare a cikin gida da kuma arewacin Iraki kan ƙungiyar PKK wacce take ɗaukar ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci.
To a gaida Shamsiya Haruna. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta auku a China sun kai 148 a wannan Juma'a, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka ruwaito. Yayin da mahukuntan ƙasar suka mayar da hankali akan aikin sake tsugunar da dubban mutanen da ibtila'in ya wata raba su da mahallansu. Girgizar ƙasar da ta auku arewa maso yammacin China kafin tsakiyar dare ya ta kashe akalla mutane 117 a lardin Gansu, sai 31 a makwabciyar Qinghai, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Xinhua ya ruwaito.
Rahotanni sun ce jama'a da dama, watan mutane sun kai 139,000 da aka tsugunar da su a matsugunan wucin gadi a tsakanin larduna biyu. Gwamman jirage marasa matuƙa ne suka kai hari ko kuma hare-hare a babban birnin Ukraine daga Rasha da safiyar Juma'ar nan. Lamarin da ya sanadin jikkatar mutane biyu tare da lalata wasu gidaje, kamar yadda mahukuntan yankin suka sanar. Wannan shine harin jirgi marasa matuki na baya-bayan nan da Rasha ta kai Kiev a cikin dare, kuma shine na shida a cikin wannan wata na Disamba, a cewar rundunar sojin saman ƙasar. Ukraine ta ce ta samu nasarar kakkaɓo jirage 24 daga cikin 28 da suka kai mata harin. Rahotanni daga Somalia na cewa dakarun ƙasar na haɗin gwiwar wanda ke da haɗin gwiwar Amurka sun samu nasarar kashe ɗaya daga cikin manyan jagororin ƙungiyar Al-Shabaab wanda ake zargi da kitsa hare-hare da dama a ƙasar da kuma Kenya. Ministan yaɗa labaran ƙasar Dawud Awais, wanda ya sanar da haka a shafinsa na X, ya ce an tabbatar da cewa Ma'allim Ayman ya gamu da ajalinsa ne sakamakon wani samamen haɗin gwiwa da dakarun ƙasar da na Amurka suka kai a ranar 17 ga watan Disamban nan. Haka kuma jam'iyya mai mulki a ƙasar Senegal ta zaɓi Firayim Minista Ahmadu Ba a matsayin wanda zai gaji shugaban ƙasar mai ci Macky Sall. Ko da yake Sall ya riga ya zaɓi Sall a watan Ba a matsayin wanda zai gaje shi. A wannan zaɓen da jam'iyyar ta yi masa, ya tabbatar da Ba ɗin a hukumance a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen shekara mai zuwa, wata shekarar 2024 kenan. A shekarar 2012 Sall ya karɓi ragamar mulkin Senegal, kuma ba zai yi takara wata takarar neman wa'adi na uku ba saboda kundin tsarin mulkin ƙasar ya haramta mai. To labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. To madalla, lokaci ne na labaran tattalin arziki, ga Nura Ado Suleiman ya shigo. Barka da zuwa, Nura.
To Michael Kuduson, barka da ƙoƙari.
To barka da.
Kotu a birnin London ta yi watsi da ƙarar da kamfanin sarrafa albarkatun mai da iskar gas na P&ID ya shigar gabanta, inda yake neman gwamnatin Najeriya ta biya shi diyyar dala biliyan 11 saboda rushewar wata yarjejeniya tsakaninsu da suka cimma kan baiwa shi kamfanin aikin sarrafa iskar gas a jihar Cross River. To da a ce kamfanin na P&ID ya samu nasara kan Najeriya, hakan na nufin dalar biliyan 11 da za ta biya shi na diya na a matsayin kwatankwacin kashi 1 bisa 3 kenan na kuɗaɗen da ta mallaka baki ɗaya a asusunta na ƙasashen ƙetare, wato foreign reserve kenan.
Na'am.
To sai dai tun a cikin watan Oktoba kotu a birnin na London ta yanke hukuncin cewar hujjoji da aka gabatar mata sun tabbatar da cewa jami'an kamfanin na P&ID sun bayar da cin hanci ga wani jami'in ma'aikatar kula da albarkatun man Najeriya wanda ba su bayyana ba domin samun kwangilar aikin sarrafa iskar gas ɗin da ake takaddama a kai a shekarar 2010, wanda daga bisani kuma ta rushe. To gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa 'yan ƙasar tabbacin cewa aikin tantance ɗanyen, wato aikin tace ɗanyen mai da sauran albarkatunsa a matatar man da ke birnin Fatakwal zai fara da zarar an kammala bukukuwan ranar Kirsimeti. Kuma bayanai sun ce ana ci gaba da aiwatar da gwajin fara aikin matatar man wadda ake sa ran za ta riƙa tace ganga 210,000 a kowace rana guda. Kasan an daɗe ana kashe kuɗaɗe.
To kaga kamata ya ce an samu sauƙi kenan.
Kwarai kuwa.
Akwai kuma wasu kuma 'yan tsagera da su ma suka kafa nasu matatun wanda aka kama ɗaruruwa.
Matatun man ba. Ɗaruruwa, ƙwarai kuwa, domin ai na ga shi ma wannan rahoton akwai tayar da hankali, kusan matatu ƙanana guda 700 aka kama a cikin 'yan watanni a sassan Najeriya.
Lallai abin ba dama.
Kwarai kuwa. To gwamnatin Angola kuma yanke shawara ta yi ta janye ƙasar daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC.
To me zafi haka?
Kwarai kuwa. To cikin sanarwar ta fitar a jiya Alhamis ta hannun ministan ta na mai, Angolar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan ta kammala nazarin cewa ba ta amfana da zamanta mamba a ƙungiyar ta OPEC, wanda ta zarga tana fifita ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da suke da arzikin ɗanyen man akan sauran ƙasashe musamman kamar na Afirka. To tuni dai wasu masu sharhi kan lamuran yau da kullum suka bayyana ra'ayoyinsu kan matakin na Angola, inda wasu ke cewa ko shakka babu dole ficewar ƙasar Ta ɗauki hankali ganin cewa haka katsaran ba tare da wani kwakwarar takaddama ko rikici ya shiga tsakaninta da shugabannin ƙungiyar ba ta fice. To yayin da kuma suka ce ba zai yi tasiri ficewar da ta yi ba a wajen rage ƙarfin ƙungiyar, la'akari da cewar Angola ba ta cikin manyan ƙasashen duniya yawwa da suke samar da ɗanyen man fetur.
Da ke samar da ɗanyen mai. To ina ganin Nura Ado Suleiman an ɗaga mana hannu kuma lokaci ya yi kenan, mun gode ƙwarai da gaske.
To babu damuwa.
RFI.
To madalla, yanzu kuma je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, barkanku da wannan lokaci. Nasiruddin Muhammad ke farin cikin sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu saurare. Kamar yadda kuka sani, duk ranar Juma'a muna ba wa masu sauraronmu damar bayyana ra'ayoyinsu kan maudu'in da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Haka ma take a wannan rana. Za mu fara da malami na farko, wanda zai fara da gabatar mana da sunansa.
Gidan Rediyon Faransa. Gaisuwa ga dukkan ma'aikatan wannan gidan rediyo. Sunana Malam Ango, malamin makaranta. Ƙididdigan da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar ga yawan yaran da ba su zuwa makaranta wanda ya kai 680,000 abin damuwa ne matuƙa. Ina kira ga iyayen yara da su tura yaransu makaranta domin ilimi shine gishirin zaman duniya, don kaucewa tallace-tallace da cin zarafin mata da ƙananan yara da fyaɗe da ake yi musu. Wannan zamani da muke ciki zamani ne da ake buƙatar ilimi na zamani domin dogarowa ga kai. Da fatan waɗanda na yi domin su ya kai ga kunnuwansu. Ku tashi lafiya gidan rediyon Faransa. Malam Ango, malamin.
Sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan Magaji ta wajen Borel Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina yi malama musulmi barka da juma'a, da fatan kowa ya yi juma'a lahiya. Ma'aikatan rediyon Faransi, mazan ku da mata, jinjina gare ku 100% da damar da kuka ba mu muna cewa wani abu. Yau wani abin da za ni cewa ga ƙasa ta Nijar da mahukuntan Nijar na sozawa waɗanda suna ganin irin halin da talaka shika ciki, su yi ƙoƙari su shirya da ECOWAS, talaka su samu maganin da suka yi unhwani da su. Yanzu ma abin ya kai lalaci, wani in kasa kaya irin na jam'iyyar PNDS Tarayya za a wulaƙanta ka birnin Yamai. To kaga wannan shi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tarnatsi. Sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan Magaji ta wajen Bore Nijar.
Assalamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Tsamama, amma wannan kira ni a kiran kuna daga nan garin Tansile, a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Niger. To lalle hakikanin gaskiya mun ji tayin da gwamnatin Benin Patrice Talon ya yi ma Abdurrahman Tchiani, shugaban kasa na nan Nijar. To lalle babu mu goyon baya, shi ma shugaban kasa ka Allah sa shi goyi bayan wannan shawara ta Patrice Talon, tunda wanda hito ya bayyana shi makiyin na yanzu daga baya shina zagawa ta bayan gida ya ce yanzu zai shirya da kai. Kasan suna da wata manufa, kuma ba shi ɗaya ba, akwai manuhohi da dama na makiyanmu da za a baibayowa ta bayan gida a laɓe gare shi don saboda gurin waɗancan makiyana, musamman dai Faransa. Tunda suna iya baibayowa ta hannun Benin su cuta ma Nijar. To ba mu goyon baya, kuma Allah sa shugaban ƙasa shi ma babu shi goyon baya, tunda mun samu yanzu Kwatan Togo ta gyara da mu, muna kai muna ɗobo kayayyakinmu daga cikin ƙasar Togo muna ka nan Nijar. To komi ya daidai nan, fata alheri.
Salamu alaikum gidan rediyo Faransa mai albarka, mai magana Mansur Aliyu Nasara birnin Kebbi daga tarayyar Najeriya. Ra'ayina game da damar da kuke mamata ranar Juma'a bayyana abin da ke ci mana tuwa ƙwarya shine game da kiran da majalisu sun kawo tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika, to wannan ya yi daidai. Ya kamata ya toyawa 'yan ƙasa bayani na kamfanin Najeriya Airlines da wannan waccan gwamnati tasu ta ce ta ƙaddamar da shi, shikenan babu jirgin, babu wannan kamfanin. Don haka muna kira ga waɗannan majalisu, ya kamata su tsaya su yi binciken kwakwak game da Sanata Hadi Sirika, saboda yawa mutanen ƙasa inda wannan dukiyar mu tattahi ta wannan kamfanin na jirgin sama na ƙasa. Na gode gidan rediyo Faransa mai albarka, mai magana Mansur Aliyu Nasara birnin Kebbi daga tarayyar Najeriya. Ai sallar jama'a lafiya.
Assalamu alaikum sashen Hausa na gidan rediyon Faransa, mai magana Alraf Kana Gashuwa, babban odita janar na Muryar Talaka na Najeriya. A yau zan bayyana ra'ayina ne dangance da kotun koli da ta zauna a ranar Alhamis. To gaskiya na yaba kotun koli a bisa halama da ta nuna ba son zuciya, shari'a ce tsakani da Allah, kuma Duk duniya ana ganin wannan shari'ar. Ya kamata kotun ta yi shari'a mai adalci wanda duniya za ta ganta. Kada ta yi son wasu ko son abin da wasu suke so. Shari'ar gaskiya shi zai sa, don kotu tana gaba da kowa. Muddin kotu ta lalace ba ta gaskiya, to abin za a samu koma baya. In kotu tana gaskiya, to tana saman kowa a Najeriya, kuma za ta taka kowa, kuma haka ake so kundin tsarin mulkin Najeriya.
Mai magana Baban Fatima Garnasko Gangam. Alhamdulillah, yau mun daɗe kuka mu dama yau Juma'a mu da albarkacin bakinmu. Ra'ayina shine farko dai ina musulmin duniya barka da saukowa masallaci lafiya a gaba, kuma ina kira da gwamnatin tarayyar Najeriya waɗanga rage-rage ta kai wai ta tallaha mu kaza, ta tallaha mu kaza, rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, gaskiya duk ba mahita ba ce, duk ba shi wa 'yan Najeriya. Abinda an matsalar Najeriya sun sani su mai da kuɗin fetur ɗin nan Najeriya da nan lahiya, amma idan ba haka son kai ba sai dai talaka ya ta shiga kuncin rayuwa har illa iyaka, tunda dai haka suke so ga talakan Najeriya. Don su talakan Najeriya sani gwamnatin Najeriya ba su talakan Najeriya ba ta san da shi ba, kan son ka sani. Muna roƙon Allah ka mana maganin waɗannan shugabanni namu Najeriya wanda ba su tausayin talakawan Najeriya. Ta lahiya gidan Faransa, Madaraban Fatima Garnasko Gangam.
Hassan Albasari Abu Afan tare da Comrade Ahmad Afan Subajo ga Hassan Adamu Lafiya da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna muku fatan alkhairi, fatan an gabatar da sallar Juma'a lafiya. To gidan rediyon Faransa, a yau dai Juma'a kuke ba mu ra'ayi na kankin kanmu, muna godiya bisa haka din. To yau da mun shigo wannan fili ne da kirawa gwamnatin Mai Mala Buni, Honorable Mai Mala Buni. To muna masa kira dangane da kisan Goni Aisami, yanayin yadda aka yanke hukunci a wancan ɓata garin soja ɗin. To akwai dai buƙatar ya gaggauta sanya hannu wajen ƙaddamar da wannan hukunci na kisa ta hanyar rataya kamar yadda alƙali ya bayyana. Duba da za a ga cewa wannan yanke masa hukunci ɗin shine insha Allahu za a ga cewa zai kau da taraddadi a zukatan wasu fusatattun al'umma wanda suke yunƙurin ɗaukan doka a hannunsu. Allah ya sa kiran mu ya je ga inda ya dace. Naku Hassan Albasari Abu Afan tare da Kwamarat Ahmad Afan Bajoga, Hassan Adamu Lafiya da ke nan cikin garin Potiskum, dukkaninku muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Yau Juma'a ra'ayina shine ina kira da babban murya ga tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun, ministan tsaron tarayyar Najeriya, da shi da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, lalle lalle su cire dukkan wata adawa siyasa, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su haɗa kansu duk da bambance-bambancen siyasa da ke tsakaninsu, su tabbatar da an shawo kan wannan hare-hare da ake kaiwa ba ƙaƙƙabtawa a faɗin sassa na jihar Zamfara. Ministan tsaron tarayyar Najeriya Bello Matawallen Maradun, Allah ya ba shi dama da zai iya taimakon al'ummar jihar Zamfara da arewacin Najeriya. Haka shi ma mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya ba shi damar da zai taimaki al'ummar jihar Zamfara. To su yi dukkan mai yiwuwa ganin cewar sun haɗa kansu domin shawo kan wannan matsala.
Sashen Hausa Radio Faransa, mai magana Isiya Abutan Fayi Wada Nijar. A ra'ayina a yau na ranar ta Juma'a, ra'ayina shine dangane da takunkuman da ECOWAS ta kakaba mu Nijar. Lallai takunkumai ka an kakaba su akan talakawa, amma dai kan har su shugabannin suna ji ne, tunda su ne ke ingiza talakawa suna magana suna cewa su ka shan waya, su ma suna ji, ba talakawa ɗaya ba. Kuma mu talakawa mu mun ka sha makamu, saboda mu duk inda an ka iza mu can muka in mun ka ce mu hito mu ce iya muna son goyon bayan sojoji a jiya mulkin da an ka, sai mu ce iya haka nan na ba zan hina da masoya ba, masoya ba shi da dama ta abba ba gare shi, tsoron na wanda za su haɗi na abin da zai biyo ba na saka tsoro shi na da magoya baya. Lalle wannan takunkuman kan tabbat in dan jin zahin su ana jin zahin su kenan. In zahin kai ne zahi kai talaka, kai zaka hito kai magana, dole ka hito ka nuna goyon bayan abin da baka so. Lalle ai komai za a dokar da za a ɗauka daga talaka aka ɗauka, shi ka jin zahi sannan ya isa ga babba. Shi talaka ai shi zai zuwa shi kware babba baya akan yadda ake ciki in yana son ya samu sanyi ga zuciya ta. Na gode sashen Hausa Radio France, mai magana Isiya Abu Kamfani.
Salamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Tsamama, wannan kira ne a kiran kuna daga nan garin Tansile. Kuma yau musamman ranar Juma'a, ranar da kuke ba mu dama ta bayyana ra'ayoyinmu. Allah sa mu sallar Juma'a lahiya. To lalle hakikanin gaskiya wannan tayi da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya yi ma gwamnatin mulkin soja Abdurrahman Tchiani na Nijar. To babu mu goyon ba, shi ma shugaban ƙasar mu mai nazari na mai tunani, shi ma Allah ya sa shi aiki da wannan Kashi ce shina ba shi goyon bayan wannan wanda ya hito ya bayyana kai makiyin kana, to ai babu wata yarda da yanzu za ka yi da shi, tunda akwai wasu ƙasashe waɗanda za su fakiya gare shi don su samu gurin su shi cika, tunda in an ka buɗe wannan iyaka gurin Faransa da ita da sauran ƙasashe makiyanmu za su cika, tunda dai mun samu gwamnatin Togo sun buɗe muna farin su, mu kuma muna shigar da kayayyakin mu wanda muke so sai su biyo ta hannun Burkina. To lalle ba mu goyon bayan wannan sasantawa da ya ce a yi.
Kwamarar Nasiru Ma'azu, kakakin Shinkafi daga jihar Zamfara. To da yake ranar Juma'a rana ce tamu, zan yi amfani da wannan dama domin mu yaba ma mai girma shugaban kasa akan mai kadda shirin ciyar da yara 'yan firamare wanda an kai, wato National Homegrown School Feeding Program. Gaskiya wannan mai kadda shiri din yayi daidai domin zai taimaka ganin yara su tsaya makaranta su kuma ƙari. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama domin mu yi kira ga mai girma shugaban kasa don Allah a tabbatar da matan da ke yin wannan abinci a waɗannan makarantu, so a yi ƙoƙari a ga cewa an ba su aiki na dindindin domin a yanka musu albashi. Sannan kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an samar da ita kanta hukuma ya zama hukuma ce mai cin gashin kanta a tun daga matakin tarayya da kuma jihohi da ƙananan hukumomi. So idan aka yi haka mun tabbatar da cewa insha Allah shirin zai ɗore. Sannan kuma a yi ƙoƙari shirin ya zama doka wanda yake duk gwamnatin da ta zo shirin na nan sai dai a ƙara inganta shi. Na gode ƙwarai, Kwamar Nasiru Ma'azu Shinkafi.
Assalamu alaikum Radio Faransa International mai albarka, mai magana Kwamrat Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya. To dangance da wannan rana ta yau Juma'a da kuke ba mu dama muna tofa albarkacin bakin mu, muna godiya da wannan dama da kuke ba mu. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya dukkan ƙasashen mu lafiya, ya karɓa mana ibadun mu, alkhairin da ke cikin wannan rana ta Juma'a ya sada mu da shi, akasin haka Allah ya kare mu. To bayan kammala zaɓe, bayan kammala sauraron korafe-korafe na bangarori biyu da kotun koli ta yi jiya, muna fatan Ubangiji Allah ya bata ikon yin gaskiya da kuma adalci da tabbatar da mai gaskiya da kuma bawa mara gaskiya rashin gaskiyansa. Al'ummar jihar Kano, duk wanda kotun koli ta tabbatar da shi a matsayin shi ne halastacce, ya kamata ku karɓe shi hannu bibbiyu domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankalin jiha, banda tashe-tashen hankula da sauransu da abun da zai jawo a zo ana da an sani. Ya kamata a yi a siyasa da wato ba da gaba ba, a zauna lafiya don samun kwanciyar hankalin al'umma. Sunana Kwamarat Ahmad Afansi Bajoga, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Neja. Muna muku godiya da fatan alkhairi bisa ga dama da kuke ba mu faɗi albarkacin bakinmu akan abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya a ranar Juma'a. To yau a kullum a kowane lokaci rana mai kama irin ta yana ba da ra'ayina ne akan tunatarwa game da ainihin shugabanninmu na jihar Niger bisa ga alƙawarin da suka ɗauka na aikin hanya da ta taso daga Ibbi zuwa da ta wuce har zuwa Kanya. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan saƙo da muke tura ta kafa irin taku ya kasance ya kai ga kunnuwan ainihin shugabanninmu na jihar Niger bisa ga wannan alƙawarin da suka ɗauka, ya kuma zamanto sila na yin wannan aikin na wannan hanyar. Abin da muke fata kenan. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin Maigode a Kimba, jihar Niger. Muna muku godiya da fatan alkhairi.
Assalamu alaikum Radio France International. Sunana Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, ƙaramar hukumar Kafin Hausan jihar Jigawa a Najeriya. To alal haƙiƙa za mu iya cewa batun gwamnatin jihar Jigawa alhamdulillah alhamdulillah. To sai dai muna kira ga gwamnatin jihar Jigawa da ta dubi matsalar hanyar nan fa da muke fama da ita na garin Tage zuwa Shinge, Sabon Gida zuwa Kwatalo. Wallahi muna cikin yanayi kuma irin ɗimbin amfanin gona da muke fitarwa a wannan yanki sai hamdala. Haka zalika ɗan majalisar jiha ko kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Haɗeja Auyo Kofin Hausa, Honorable Usman Ibrahim Kamfani, mun ji ka yi mana alkawarin ba da sola a garin Sabon Gida. To al'umma sun zuba ido domin su ga a cikan wannan alkawari. Muna fatan Allah ya sa alkawarin ya cika mu ga wannan sola ta wuta, amin. Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, a tashi lafiya.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, a madadin duk wanda kuka ji muryoyinsu a cikin shirin, da ma sauran abokan aiki a nan sashin Hausa na gidan Rediyon Faransa International, musamman injiniyan namu a yau, Ibrahim Tukur Kefi da ya haɗa mana wannan shiri. Ni Nasiruddin Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
To madalla, sai maimacin kanun labaran da muka ci kafin mu karkare a shirin. Mun ji cewa wani rahoto na nuni da cewa Faransa na shirin rufe ofisoshin ko kuma ofishin jakadancinta a jamhuriyar Nijar. Haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 7 ne rikicin Sudan ya ɗaiɗaita a yayin da tuddan mun tsira ke daɗa yin ƙaranci. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ziyarci sansanin sojin saman ƙasar a Jordan a ƙarƙashin haɗin gwiwar ƙasashe. Kuma mun ji cewa rukunin ƙarshe na dakarun Faransa sun ƙarasa janyewa daga jamhuriyar Nijar a Juma'ar nan. Lamarin da ke kawo ƙarshen sama da shekaru 10 da suka yi suna aiki a ƙasar, kamar yadda gwamnatin sojin Nijar ɗin ta sanar. Haka ma can Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, masu zaɓe ne suke dakon sakamakon farko na ƙuri'ar da suka kaɗa a babban zaɓen ƙasar da ya gudana a Larabar nan, wanda ya ƙunshi zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokoki. Kuma mun ji cewa mai bincike na musamman kan harkokin babban bankin Najeriya James Ozozi ya bankaɗo wasu asusun bankuna har 393 a ƙasashen Amurka da Birtaniya da kuma China, wanda aka danganta su da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. A madadin kowa da kowa, musamman ma Abdulkarim Ibrahim Shekar wanda shi ya tsara shirin kamar yadda aka ji, sai Ibrahim Tukur Kefi wanda shine injiniya mu na wannan maraice, da sauran ma'aikatan sashen Hausa na Radio France.